Akwai riwaya daga cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina yin azumi a ranar Alhamis ne da ranar Alhamis da ranar Litinin saboda ranar Litinin aka haife ni. Wulida yawmul ithnain. An haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Litinin, wanda kuma shine abin da Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawiyya juzi na fari shafi na 83 ya rinjayar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haife shi na ranar Litinin. Shine abin da yawa daga cikin malaman tarihi suka tabbatar cewa an haifi Manzon sallallahu alaihi wasallam a ranar Litinin. To shi yasa manzo Allah yake yin azumi a ranar Litinin. Sannan abu na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin azumi ranar Litinin saboda a wayannan ranaku ake ɗaukan ayyukan da bayi suke yi ake kaiwa Allah madaukakin sarki. Akwai tsarin kaiwa Allah madaukakin sarki ayyukan bayi tsari guda uku. Akwai tsarin kullum kullum, duk abin da kai a rana za a kaiwa Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku dangi guda biyu suna canjin aiki a kanku. Wasu mala'ikun za su yi canjin aiki a lokacin sallar la'asar, za a karɓe su. Mala'ikun da suka karɓi duty a sallar la'asar za su yi magariba da kai, za su yi isha da kai, za su kwana da kai in sun yi asubahi da kai, sai mala'iku wadda suka ba su aiki da za su karɓe su a sallar asubahi. Wanda suka kwana da kai sai su tafi su kai report na abin da ka aikata a wannan daren. Su kuma da suka karɓa aiki a sallar asubahi za su yi azahar da kai. In aka zo la'asar sai wa'annan su dawo su karɓe su sai su kai report zuwa ga Allah. Wannan kuma ba shi yake na ce Allah madaukin sarki bai san ayyukan da kake a'a, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Allah ya riga ya san me zaka aikata kafin ya halicci duniya ma da shekara 50,000. Allah ya riga ya rubuta duk abin da zaka aikata da abin da zaka yi, abin da zaka ci, abin da zaka sha, inda zaka taka, kamar da riwayar Imam Ahmad.